نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 20 yau 25 ga watan 5, watan Jumada Ula, shekarar hijira 1444, yau 19 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2022. Wancan sati mun kwana a hadisi na 19, hadisin Abul Abbas, Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Yau za mu ƙara karantawa sannan mu karkare wannan karatu insha Allah. Malin ya ce الحديث التاسع عشر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Wannan shine hadisin da muka karanta wancan sati, amma mun kwana a tsakiya wajen bayani game da sharhinsa. To yau za mu ɗora, za mu sake karantawa da sharhi insha Allah. Allah ka ba mu iko. Kamar yadda aka sani, wannan hadisi ne na Abul Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su da baban da ɗan, wanda Abdullahi dan Abbas shine habrul umma, shine wanda asallam ya masa addu'a wajen sanin tawilin Alqur'ani da kuma sanin ilimi. Allah ka ba mu irin wannan ilimi. Abdullahi dan Abbas arabaito ya haddace hadisai wanda suka zo mana a cikin littattafai 1660. Haka wannan hadisai ne masu ɗimbin yawa. Sannan Imam al-Bukhari da Muslim sun samu ittifaqi akan hadisi guda 75 daga wanda ya rawaito. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin Abdullahi dan Abbas wajen 100 da yan kai, Imam Muslim guda 42. To haka wannan hadisai ne wanda suka inganta, babu ta babu a cikinsu. Idan mu koma cikin gundarin wannan hadisi, qala, yake cewa: kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawma, na kasance bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faɗin sa khalfa, malamai suka ce in ma kana radifan lahu, ta ya kasance yana bayansa ne akan dabba, akan raƙumi ko doki ko alfadari ko jaki. Sallam ya hau jaki, ya hau alfadari, ya hau raƙumi, dabbobin da ake samu ne a wancan lokaci. Ba aibi ba ne in mutum ya hau jaki. A yanzu ne idan mutum ya hau jaki sai a masa wani kallo kala biyu. To amma abin da Allah baka ce zaka hau, abin da Allah baka ce zaka saka. To a wancan lokaci jaki akwai falalarsa, irin duwatsun nan, dutse ya yi sama, ba gwanin hawa a wajen sai wa? Sai jaki. Ka ɗora masa buhunhuna malam, nan da nan zai ɗauka. Amma ka ɗauko doki, doki baya da gwaranta a wajen, bai iya hawan tudu ba, shi ka bar shi kawai a fili ta sukwanawa ko ne da abinsa. Sannan idan kana son dabbar da take ɗaukan tafiya malamalai ba ta gajiya, ka samu alfadara ko alfadari. Idan kana son dabbar da take tafiya cikin rairayi, ka samu raƙumi, ko ne da irinsa. Saboda ba aibi ba ne sallam ya hau jaki, ba aibi ba ne insha Allah. Sannan wani suka ce ta yi radifan lahu, wato a bayansa suna tafiya, sallam yana gaba shi na bayansa.
To hadisan ba su bayyana ya abin yake ba. Yauman, wata rana, bai ayyana ranar ba. Ranar Juma'a, ranar babbar sallah za su yi tafiya, ko a garin Madina ko a bayan garin Madina, duk ba ambata ba. Almuhim, wannan ba shine abu mai muhimmanci wanda za mu damu a ciki. Menene abu mai muhimmanci? Shine gundarin hadisi mai yake magana akai. Faɗin sa faqala, sai sallallahu ce masa ya gulam, ya amfani da harfu nida, harafi na kira, ya yaro ko ya wannan yaro. Malamai suka ce an ya yi amfani da wani lafazi na gulam saboda Abdullahi dan Abbas an haife shi a shekara ta nawa? Ta 10 kafin hijira, a cikin Shibi Abi Talib. Daga an hijira yana shekara 3. Kaga yana yaro, lallai yaro sosai. Sallam ya faku ya bashi nan shekara, wani suka ce shekara 13, wani suka ce 15, wani suka ce a bisa sabanin malamai, amma dai bai kai balaga ba. Abdullahi dan Abbas yaro ne, gulam ne. To babba ya faɗa wa yaro ya gulam, ya yaro, so ki yaron nan ya kallo, ya jawo hankalinsa, ko mulatafa ce, tausasawa ce. Inda yake aibi, ka ɗauki lafazin da ba haka ba ka ɗora, ka samu babban mutum, garjeje mutum, ka ce masa ya ɗan yaro, kaga wannan ba hikima a ciki. Kaga mutum tsoho ka ce masa ya ɗan saurayi, duk da cewa ku ta yi addu'a ce, kaga fuskar ta cika da farfara malam, ka ce wannan ɗan saurayi kyakkyawa, sai ya marmasa. To amma kowane abu a sanya shi a bagiransa. Ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro. Suka ce kuma ya faɗi wannan ne dan ya kasa kunne ya ji, yaron ya kasa kunne ya ji, insha Allah ba zai manta ba duk abin da za a faɗa masa. Inni u'allimuka kalimat, haƙiƙa ina so na sanar da kai wasu kalmomi. Faɗinsa kalimat jam'u kalima, kalmomi guda ɗaya, kalma guda ɗaya. Malamai suka ce ana amfani da kalma amma ana nufin jumla ko jumloli. Kamar idan ka ce kalimatu tauhid, kalma ta tauhidi, in ka duba kalmar ta tauhidi ba kalma ɗaya bace. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, haka suna da yawa. Kalmatul ikhlas ita ma haka ba kalma ɗaya bace. To amma ana amfani da ita ne don wanda zai ji ya ɗauki abin nan mara yawa ne, nan da nan ya bi cikin cokali ba zai haddace shi. Daga cikin wayannan kalmomi masu albarka wanda ana faɗawa ko an faɗawa Abdullahi dan Abbas ne, amma ba shi kaɗai ake nufi ba, hadda mu. Shi da ya je ya haddace ya sanar, ya sauke nauyi, shaura ni shaura kai. Shin mun kiyaye wayannan kalmomi da za mu ji? Saboda wannan ba mutumin da zai kiyaye su face sai Allah ya masa garaɓasar sauƙi cikin rayuwarsa, ya tafi masa da baƙin ciki, ba abin da zai shallake gabansa, ba abin da ya tsaya masa a gaba ya kasa ƙetare shi. So ya dogara da wa? Allah. Kalma ta farko, ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah ta ƙaƙa, abin da Allah ya ce ka yi ka yi, abin da Allah ya ce bari ka ce na bari. Inda Allah yake so ganka ka je nan, inda ba Allah baya so ganka kada ka je. Inda Allah yake so ka tana shi ka tana shi. Inda Allah yake so ka tashi kai ibada ka tashi lokacin. Kamar yadda za ka ga irin wayanda suke boarding school ɗin nan, wani wawan sai ta sheka bacci da dare. Shi ku yaron da yake dan babansa ne ya san me kawo shi makaranta, karatu zai yi, sai tashi wajen ƙarfe 1 2 da ta karatu. Sai an zo jaraba ka gani can A A A yake ta bayarwa, shi kuma ta ba da Z Z Z, saboda baccinsa yake da wasa. To haka Allah yake so mumini ya kasance. Inda yake akwai lokaci na garaɓasa na samun addu'a, tashi ƙarfe 3 dare malam, ƙarfe 4:30 kafin a salatu, tashi dinga zuba labuloli, dinga zuba istighfari, dinga zuba addu'o'i, sai ka tashi wasai garas, ka ji ka cikin nishaɗi da farin ciki. Ana ruwan sama, ka sa goshinka a sujuda, ka yi azumi lokacin azumi, kana sallah walha, kana ƙiyamun laili, kana ba da sadaka lokacin da ake buƙatar ta. To ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah a lokacin da ke so ka kiyaye shi, sai ya kiyaye ka a lokacin da kake buƙatar sa. Yasa za ka ga yanzu muna daga hannu muna addu'a ma, ko da mu kiyaye Allah lokacin da Allah yake so a kiyaye shi, sai Allah ya ba mu ya muna bulala, mai hankali ya gane. Wani malami yake cewa ai mutanen jahiliya wato su sun fi mutanen yanzu kiyaye Ubangiji. Mutanen jahiliya Sai su bauta gumaka lokacin da suke cikin nishaɗi da jin daɗi. Amma idan suka shiga cikin tashin hankali, wa suke tunawa? Allah. To muku a yanzu sai ga mutum, malam, yanzu din ma baya tuna Allah. Sai ce ya wani, ya Hussein, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ya ce ya Allah ma ba zai faɗa ba, ya Allah ma ba zai faɗa ba, saboda bai kiyaye Allah ba. Kuma ihfazillah yahfazka, daga cikin fa'ida ta wannan, idan mutum ya samu damar kiyaye Allah, Allah ka ba mu wannan dama a duniya, sai mutum ya zo mutuwa mal, sai Allah ya kiyaye shi. Inda ake gigicewa, ake rudewa, rai zai fita, kana buƙatar faɗin kalmar shahada, sai Allah baka cikin sauƙi ka bar kalmar shahada. Saboda ka kiyaye Allah lokacin da kake bauta masa, lokacin da kake duniya, sai Allah baka dama ka furta kalmar shahada. Ihfazillah, wani suka ce ihfazillah umarni ne, jawabin umarni yahfazka, sai aka sake taukidi, karfa magana, ihfazillah kaman fasara ce, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, zaka same shi nan gaba inda kake tsinkayarsa. Kana son ka ci jarabawa, kana son ka samu aiki, kana son ka samu jari, kana son ka samu babban kuɗi, kana so ka yi aure, ihfazillah, kiyaye Allah. Wanda ya je ya haɗa kayan lefe sau biyar ya kai, ana dawowa da shi, lam yahfazillah, bai kiyaye Allah ba. Mutumin da ya kai fayil ɗinsa mana a ɗauke shi aiki, aka ƙi kallonsa sau nawa sau nawa, lam yahfazillah. Kana son promotion, wani ɗan masinja malam ya riƙe maka fayil ya ɓoye, lam yahfazillah, ba kiyaye Allah sai ba. Ka kiyaye Allah malam, sai ga duk inda ka zo Allah ya buɗe maka duk wata akaba, duk wani tarko sai ka tsallake shi, duk wata gada da za a kama da rami sai ka tsallake shi. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka. Idza sa'alta fas'alillah. Idan ka da wata matsala, wani abin tambaya, wa za ka tambaya? Allah. Shine asali, ita ce doka. Allah kaɗai muke roƙo a wajen addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a. Ya rab, ya rab, akul ka faɗi sunan wani, ko da shi ma sunan wani mabukaci ne, a wajen Allah yake buƙata. To lallai idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi addu'a ka roƙi Allah, Allah ka ba mu. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan kana neman taimako, first aid, agaji na gaggawa, shine isti'ana. Kai ka kasa, kana buƙatar wani ya tinye ka. To nan malamai suka ce wannan taimakon gida biyu ne. Gashi dai a sallah muna faɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aka amfani da adatu hasrin, iyyaka, kai kadai ya Allah, na'budu muke bauta, kai kadai ya Allah muke neman taimako, ka kore kowa. To wannan shine asali. Idan kai haka kai tauhidi, abin da dan adam ba zai iya maka ba, to lalle ka nemi taimako a wajen Allah. Wa ke ba da arziki? Allah. Zaka ce ai Alhaji wani na ba da jari, gwamnan bankin Agric yana ba da loan, loan ɗin kuma idan an bayar shiru ake, ka ci bilis. To waye sa bankin ya bayar? Ba Allah ba ne? Allah ne. Waye sa Alhaji wani ya ba da jari? Ba Allah ba ne? Allah ne. Suka ce daga cikin hankalin bawa, idan ka samu taimako ta hanyar bayan Allah, su ne sababai, wa za ka fara godewa? Na farko wanda ya fara baka shi ne Allah. Amma suka ga mutum ka masa abin alheri mana, ka bashi, na gode, na gode, ya can sai ya nutsu ya gama godiyar, sai tuno ashe Allah ne, ya ce to Allah na gode maka. Ka makara. Tun farko za ka fara godewa Allah farko, sannan ka kalli ɗan adam ɗin da ya baka. To da Allah ya ga dama ɗan adam ɗin zai zo da abin ya baka, ba zai bayar ba. To suka ce akwai kuma neman taimako na biyu wanda ɗan adam zai iya maka: ɗebo mun ruwa, kawo mun abinci, dafo mun kaza, siyo mun kaza. Ɗan adam zai iya maka. Kamar yanzu da ake da waya, wani na wani gari suka buga masa waya, so maka kaza, ya kama kaza, cikin sauƙi, isti'ana ce. To amma muddin abin da Allah ne kaɗai zai maka, ka nemi ɗan adam ya maka, ka yi shirka, ka ɗauki abun Allah ka ba wani, wannan kuma mutum ya halaka. Muddin mutum ya kuskure ya mutu yana wannan, hakika ya shiga hanyar da Allah ne kaɗai zai cece shi. Allah kare mu.
Sallam ya yi amfani da wata kalma ta jan hankali, wa'alam, ka sani. Gashi dan yaro ne, ka sani, ya sake dawo da hankalinsa. Ko da kalmomin sun masa yawa, ko da kalmomin sun tafi da shi cikin wani tunani can, sai ka dawo da hankalinsa, dawo da yaron nan. Wa'alam, ka sani ya kai wani ɗan yaro, annal ummata, cewa al'umma nan ba al'ummar da'awa ake nufi ba, ba al'ummar ijaba ake nufi ba, abin ya game gaba ki ɗaya, ba al'ummar mutane kaɗai ake nufi ba, har da aljanu, kai duk wanda sunan lafazin al'umma ya dace. Muna da tsirrai, muna da dabbobi, muna da ƙwarika, al'ummomi ne. Kamar ka ɗauki tururuwa, akwai sarauniyar, akwai sarki, akwai sojoji, al'umma ce. Tsuntsaye al'ummomi ne suke rayuwarsu. To inda a ce wanda za su haɗu, dukkanin su haɗu, inda zai yiwu, abin da ba zai yiwu kenan, amma inda zai yiwu za su haɗu, law ijtama'at, za su tattaru, ala an yanfa'uka bi shay, dan su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba su amfane ka sai da abin da Allah fa ya rubuta maka. Kamar da za mu gani a yanzu, dan gata makarantar ta gidansu, malaman baffanninsa ne ko yayyansa ne, makaranta tona mai na ake faɗa, bai damu da jaraba ba, ai zai fasin kawai. To wallahi ya sani cewa duk abin da za a yi, malaman ma 'yan gidansa sun san shi, makin da Allah ya wuta ya samu shi ya samu. In ma su ƙara masa ba shi haram ko su ba shi halal daidai nasa, amma ba su ba shi abin da Allah bai rubuta masa ba. Ya ce lan yanfa'uka, ba su amfane ka ba da wani abu, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai fa abin da Allah ya rubuta maka. Kaga wannan zai sa mai ka samu kwanciyar hankali in ka samu abu mai kyau, Allah ne rubuta maka. Wani ijtama'u, inda za su taru wannan al'ummar ruwan gabaki ɗaya su, ala an yadurruka bi shay'in, dan su cika da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba su cika sai da wani abin da Allah ya rubuta maka, lallai shine faɗi zai cuce ka. Alga misali, a ce mutum bashi da lafiya, za a masa operation, za a masa surgery, da doktan da nurse ɗin duk ba sa son sa, sun tsane shi, ba so ya rayu. To ka sani ba wa'annan ba su iya kashe ka ba sai Allah ya nufa za ka mutu. Ba za su iya rayar da kai ba sai Allah ya nufa za ka rayu. To haka wannan ya sanya hankalinmu ya dawo kan wani abu wanda zan ba da misali guda biyu ko guda uku akan wani. Ibn Kathir rahimahullah ya kawo a cikin tafsirinsa, wani tafsirin ban tabaraka wa ta'ala, walau kuntum fi burujin mushayyada. Wato mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da ku kasance kuna manya-manyan skyscrapers, manya-manyan gidaje sun tabo hantar samaniya, inda an sa mukullai da ƙofofi manya-manya, ba dama a shigo, to mutuwa ta shiga. Sannan a cikin wannan yake kawo kisar da cewa bata inganta ba, a isnadiyan bata inganta ba, amma akwai darasi a ciki. Wani bawa ne yake zaune a gidan wasu jama'a, suna iyayen gijinsa. To a gidan akwai wata mata tana da ciki, ta zo watan haihuwa, wata 9 za ta haihu, kuma a kwanakin haihuwarta sai kawai ya mafarki, matan nan mai ciki za ta haihu ta fi ya mace. In ta fi ya mace, matan nan za ta girma, za ta yi zina zina sau 100, sannan shine kuma zai aure ta. Sannan gizo-gizo shine sanadiyar mutuwarta. Tun da ji an ce shine sanadiyar shine zai aure ta, kuma ga laifin da ta yi, hankalin sai tashi. Ana haihuwa sai aka ce samu wuka, za a yanke mata cibiya. Yana ɗauko wukan nan sai dadira mata a kan cibiya ko a cikinta don ta mutu a huta. Yana wannan ɗan aiki ya fita a guje ya bar garin, ya tafi can nisan duniya, ya je fara kasuwanci. Malam ya kuɗi. Bayan shekara 20 ya san yarinyar ta mutu, an manta da labarinsa, tun da shi bawa ne, ba da ma zai kalle shi. Ya da wannan gari, garin da ya zauna tuntun, ya samu fili ya gina gida. Alhaji mai kuɗi, Alhaji Bushasha ya zo, ya samu wata dattijuwa, ya ce ta samu masa mata mafi kyau a garin nan. Ƙaddara, matan nan ta lalabo ta wawuko ta samu wannan ya. Tun da ya ganta hankalinsa ya tashi. Tuni aka ɗaura aure, tuni ya ba da abin da zai bayar.
Ba ɓata lokaci. Sai da suka zo suka haɗu, malam sai ya ga wannan yankan da ya yi tun yana yaro. Hankalinsa ya tashi. Ya ce, ke yaushe aka haife ki? Ta ce shekara kaza. A daga wani gida? Ta faɗi gidan. Yar wance? Ta ce i. A ce kin taɓa zina? I, da yawa. Ai bata zan adadin ba. Ta kai 100? Ina jin an kusa. To malam, Allah ya bala'ance shi kuma da tsananin santa malam. Tsananin santa. Ya sa mutum ya yi hankali. Abubuwa ukun nan su ne musifar duniya. Dukiya, sai Allah ya sa mutum san dukiya, tsananin san dukiya. Idan sa me yake gani? Sayin ɗin dala ko naira a nan ɗinsa. Ina naira, ina dala. Abu na biyu, mace. Mace kyakkyawa. Ba inda aka ce sai ka auri mace kyakkyawa, ka auri burtunta nama inda tana tsoron Allah, ko ba haka ba? Amma shi daga ya ga ejja hankalinsa ya tashi. Sai kyakkyawa. Wani malami sunsa Ubaidullah, daga cikin malaman Ahlus Sunna, sai ya ce wai ga wata malama mai addini amma khawariji, khawarijinci ce, masu tsananin addini, masu san kashe musulmi ma ba su damu ba. Ya ce zai aure ta sai musuluntar da ita, ya gyara ta da sunna. Abba malam, matan nan ya aure ta malam, tuni ta same shi a gaba, ta dinga yi masa huɗuba, hutsuba malam, tana hutsuba sai da ya zama babban gawartaccen malamin khawarij. Shine hadarin kuma ka ga wata ka ce za ka aure ta kirista kamar ita musulmi. Amma ka hankali sai mu ganka a can kana haka haka. Kun gane ai? Tunda mutum sai canza. Shi mai laifi ba a cewa za a same shi don a gyara. Akwai haɗari, sai mutum ya faɗa ciki. Kai ne ka samu mace ga mai addini mummuna, ga mace mara addini kyakkyawa gaske. Sai ka ce za ka auri kyakkyawar don ka gyara ta zama mai addini. Ba dole ba ne ka gyara ta. To wannan bawan Allah yake son ta malam. Da ya gane ita ce, ya sake gina mata wani hamshakin gida mai bene. Duk inda ya san gizo-gizo, spider, ba zai shiga ba yayi. Wallahi wata ran suna zaune malam, kawai sai ga gizo-gizo ya sako da yanansa daga sama. Ta ce wance? Ta ce mai gida. Ta ce wannan gizo-gizon shi zai kashe ki. Abu shi zai kashe ni? Sai ta tashi zumbur, sai ta taka shi da wato dunduniyar kafarta. Tana takawa, ƙwayan cutar ta shiga kafarta, suka zama ta kamar gulando, kamar kuturta, suka dinga cin kafar nan har ta mutu. Kaga duk inda kake, duk abin da ka samu, duk abin da ka shirya, zai zo ya same ka. Sai abin da Allah ya rubuta maka. Kaga wannan Allah ya rubuta masa wannan sharri, shi ya same shi. Kan mutumin da ake ba da labarin shi ma zai tafi ya yi bukin ɗin jirgi ya je airport. Airport akwai wajen zama da ake zama ake jiran jirgi ya zo. Mutumin ne ya zauna yana bacci, ya bacci, jirgi ya tashi. Kuma jirgin bai sake tafiya ba sai bayan sati ɗaya. Ya dawo gida yana ta habambami, yana ta faɗa, jirgi ya tafi ya bar ni. Yana ta zage-zage, kawai ya shiga ɗaki ya kwanta. Babu suna zaune, wani kai haƙuri, kai haƙuri, sai ta ce a jirgin nan da ya tashi, ai ya samu halal, ya samu matsala a sama, ya fashe. Sai munna babar ɗanta ya tsira. Masha Allah, ɗanmu ya dawo. Tana zuwa, wane wane, ka ji abin da ya samu jirgin nan? Tana taɓa shi ya mutu. A ce Allah ya nufa sai ya mutu ko da ya misa ɗin wannan flight. Haka idan mutum ya daddare irin mutum ya saka kafan nan ko a rami ya ji kunama, dama Allah ya zaka saka. In ko mutum ya zira hannu ya ji romo kayan daɗi, Allah dama zai zira, zai samu. Kaga ba fargaba, inda ka zira daban, inda zan zira daban, abin da za ka kwaso daban, abin zan kwaso daban. Yanzu logically za a sa mana ƙwarya a gaba ta tuwo ko ta abinci, kana wafta ina wafta, amma saboda Allah za mu yi adalci, yadda ka wafto ka sa a bakinka daidai yake da yadda na wafto sa a cikina? Babu daidai, babu daidai. To ashe kowa da rabansa, kowa da rabansa. Kaga babu rigima, ba fargaba. Shine kamar yadda suka yi wani fim sunsa Final Destination, shi ma irin wannan.
Ɗaya ta yi mafarki ko ya mafarki sun hau jirgi ya fashe, wanda ba su faɗa jirgin ba suka dawo, su suka dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Haka kuma aka sun wannan, sai mutum yana zaune kawai sai ji an ce tashi, sai tashi, yana tashi sai wani katon abu ya faɗo wajen. Allah ba zai mutu ba, ba zai mutu ba. Mutuwa ba tana zuwa faja'a ba, a gigice, babu shiri, babu sallama, sai ga mutum ya mutu babu dalili. To lallai mutum ya ƙara imani a bisa wannan, ya san cewa lallai duk abin da ya same ka na alkhairi, alkhairi ne daga wajen Allah. In sharri ya same ka, sharri ne, haka Allah ya rubuta ya same ka. Saboda wannan bayani an sallam ya cika wannan bayani da faɗin sa, rufi'atil aqlam, alƙalaman ƙudurar Ubangiji an ɗaukake su, an ɗaga su, no more writing, rubutu ya ƙare. Saboda Allah ta wata ya rubuta duk abin da zai faru ga ɗan adam shekara 50,000 kafin a halci ɗan adam ɗin gaba kiɗa. Inna awwala ma khalaqa Allah alqalam, farkon abin da Allah ya halitta shine alqalami. Fa qala hu uktub, ya ce rubuta, ya ce mai zai rubuta, ya ce uktub maqadir kulli shay, kamar duk abin da zai wakana shekara 50,000 kafin a halci ɗan adam. Kuma shekarar 50,000, a cikin shekara akwai watanni, a cikin watanni akwai satattaki, a cikin satattaki akwai kwanaki, ba irin kwanakinmu ba. Wannan yawan inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu, kwanaki ne irin na Ubangiji ba irin na duniyan ba. Kaga Allah kaɗai ya san shekarun da aka yi a shekarun, amma Allah ya riga ya tsara komai. Sannan alƙalamin ya riga ya rubuta ya gama aikinsa. Sai sake cewa wajen fata suhuf, takaddun da ya rubuta da inki sun bushe. Ka san da yadda ake masu rubutu da inki da tawada, idan kana so ka goge kan ya bushe ake gogewa, in ya bushe sai dai ka me, sai dai ka kankare. To tun yana ɗanye sai ka goge shi, amma in dai ya bushe shi kenan ya tabbatu, istaqarra, ya tabbatu. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rubuta a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 2516. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Imam al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahih at-Tirmidhi, mujallad na 4 shafi na 667. Mana ce wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, a wata riwaya wacce take ba ta Tirmidhi ba, ita ce riwayar Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa mujallad na 2 ko hadisi mai lamba 2669, suka ce mujalladi na 3 shafin 293 a bisa wata riwayar. An sallam ya ce ihfazillaha tajidhu amamaka, ka kiyaye Allah za ka same shi nan gabanka, a inda kake neman sa za ka gan shi, inda kake jiran sai taimake ka zai taimake ka, inda kake so ya amsa maka addu'a zai amsa maka, saboda mai ka kiyaye Allah kafin lokaci. Wanda yake ɗabi'ar mutum, kana da jari ka tafi kasuwa kuɗi zai zo insha Allah, kai karatun jarabawa insha Allah za ka ci jarabawa, duk abin da za ka yi kai masa tanadi kafin ya zo za ka same shi. To malta na Ubangiji, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya kare alƙawari, baya saba alƙawari, in kai masa zai maka. Allah kamar da alkhairi. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka tuna Allah lokacin da kake cikin arraha, wadata. Mallan kana tsuma biyar, kana saka biyar, kullun alat ɗinka kana jin alat bajau, aljihunka ba ka rasa takardun nan. Naira malam, gari ya yi zafi, kai ina gari ya maka sanyi, komai kana samu yadda kake so. To amma wannan wadatar ka samu bai ta hana ka yin sallah ba akan lokaci, ba ta hana ka yin zikiri ba, ba ta hana ka yin salatin annabi ba. Sannan sai ma lokacin ya baka dama kana tuna Allah, kana yin abin da Allah yake so, abin da Allah baya so baka yi. Ga wadatar. Yanzu sai ga mutum malam Allah ba shi wadata, ya buga jirgi ya tafi ina aikin haji ko umra. Shi ko ga wadatar ina yake buga jirgi? London ko America ko Hong Kong. Dan Allah a hankalci ka hada su daidai suke? Ga wanda ya je neman gafara Ubangiji da wanda tafi neman duniya. Allah bai hana ka neman duniya ba, ka neman duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta da wannan.
Saboda haka yake cewa ka tuna Allah fi raha ya'rifka fi shidda, sai ya tuna ka lokacin da kake tsanani. Malam, idan kana mana waya kana jan batir za ka biya haraji. Kana mana cajin waya kana mana magana. Allah gyara mana. To Allah zai tuna ka lokacin matsatsi, rashi, shidda. Malam, yanzu ba kowa ke samu abin da yake so, sai wanda ya tsallake. Allah ka tsallakar da mu. Wani kuma ya tsallake din abin haram, abin haram ba halal ba. Irin mutumin da malam ya hau keke arga ba birki ga gangara malam, shi la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ji malam kawai Allah sa mala'iku sun cafe shi malam, sun dire shi. Allah jikan malam yake ba mu labari, wani malami suka taho da direbansa, suka nemi birki suka rasa, ya ce au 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 au, sai motar da ta kuma gefe. Malam ce subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yace da mutuwa ce da sai mutum na ce au au au, haushin kare ko ba shine hawa au ba, haushin kare kenan, au au au. Amma ka tuno Allah lokacin, sai ka tuna Allah bai, sai Allah baka kalmar la ilaha illallah. Ka ji bala'i ma kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kana tuna Allah, Allah zai baka damun faɗi. Sau duk mutumin da ya samu musiba, bala'i ya same shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, insha Allah Allah zai bashi canji mafi alkhairi akan wannan. To Allah sai ga mutum can sai ya gama gigicewar, kamar mutum ya je kasuwa an sace masa waya, da Allah ka ga wayata, da Allah ka ga wayata, duk ya rude, sai ya gama dabararsa, bincike sama da ƙasa, sai ya tuna kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya makara, ya makara. As-sabru inda sadmatul ula. Ka tuna Allah, ka haƙuri lokacin da abin ya zo da zafi zafin sa. Ma sai ka gama dabara, duba mun can, da Allah duba can, a bugawa ne ai kaza, sannan kuka tuna ka ce Allah sarki, Allah ya sa ai kaza, ka makara. Na ce wa'alam, ka sani, ya sake ja hankalinsa, wa'alam na biyu, annama akhta'aka lam yakun liyusibaka. Abin da ya kubuce maka baka same shi ba, daman tuntuni ba ka same shi ba. Kana son mulki, kana son kuɗi, kana son shugabanci, aka yi zaɓe babu kai, su dama can babu sunan ka waje. Kada ka damu, ba sai ka kai ƙara kotu ba, ka bar musu kayansu. Kotu ba ta baka mulki ba, sai Allah ya rubuta. Wanda ya ce to ai wani suna kaiwa suna samu, ko da zartar su ne suka ci. Dama Allah idan za su samu, da sun haƙura ma za a juye ko da ba su kai kotun ba, sai ya yi mulkin nan, sai ya mulkin. Wa ma asabaka, abin da ya same ka, lam yakun li yukhti'ak, da bai taba kauce maka ba. Ma asabaka min khairin aw shar, abin da ya same ka na alkhairi ko na sharri, dama can bai taba guduwa ba, rabanka ne ba raban wani ba. Yace wa alam, na uku ya ce ka sani ya kai wannan dan yaro, annan nasra ma'a sabr. Lalle kana son nasara to sai da haƙuri. Ba a samun nasara a lokaci ɗaya. Ba a samun nasara a lokaci ɗaya. Idan mutum ya haƙuri sai Allah ba shi. Isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihu. Isbiru wa sabiru. Wannan abu ne mai wahala, kai haƙuri sannan a ci gaba da yin haƙuri kan haƙuri, shine musabara. To lallai mutum ya haƙuri zai samu biyan buƙata. Idan mutum bai haƙuri bai dabararsa da wayansa za ta cin masa, to bai taɓa samun abin da yake so ba. Tabbas za ka ga wani yana neman kamfen sai da ya haƙuri, ya haƙuri kuma ya ci ya samu. Kana neman makaranta, ita nema, ita nema, za ka samu. Kana neman kuɗi, ka je kuɗin ya lime, ka je kuɗin a sace, ci gaba, ci gaba, insha Allah akwai nasara. Suka ce mai nema yana tare da samu, haka ba haushe ce. Suka ce mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romo. To yanzu ko karas wani mara haƙurin bai dafa sha ruwa. Karas ba ka dafa shi ka sha ruwa saboda babu haƙuri. Kowa gaggawa, kowa gaggawa. A ce mutum na gaggawa yana matso da ajalinsa. Ba kamfen nake ba, wata magana an yi musu mota su hau sun ƙi hawa, wai gaggawa suke. Ba zai bata minti 5 ba. To ina ka je?
Shekara 20 baya babu wannan ababen hawan da yawa, babu su. Haka za ka jira lokacin da ake Badawa, Badawa bata, haka za ka je wajen Coca Cola nan ka jira minti 10, minti 15, haka aka je ta kako Badawa. Sai da arnakun Badawa suka daina hawa, suka dinga hawa babur, suka kashe basa-basa, shine kowa koma babur. Haka za ka ɓata lokaci a bus stop ɗin Badawa, sai ka jira ta cika sannan ta tashi. Suna dai mutanen can wancan ko mu ne ma a yanzu. Amma yanzu gaggawa, mutum yana ɗan yaro ya je ya shafa wani abu, gemu ya fito masa, wai ya girma, bai san ajali yake gabato da shi ba, ajalinsa. Wallahi duk ranar da ta zo ta faɗi, raguwa kake, raguwa nake, kusanto da lahira nake, kusantuwa take gare ni. Da mutum ma zai sani sai dakatar da zamanin, amma ba zai iya ba. Amma gaggawa, sauri, to lalle mutum ya haƙuri. Wa annal faraja ma'al karb, muddin damuwa ta zo da bakin ciki, to akwai faraj. Faraj shine yayewa. Duk abin da ya dame ka akwai yaye. Yadda za ga dare ya zo, wani dare malam, ga duhu, ga hazo hazo, ga zafi, ga damuwa, ga rashin kuɗi, bala'i kan bala'i. Kuma ɗakin mutum akwai tsidau ko akwai irin ƙwarin nan masu cizo, ƙudan cizo. In ka wata sauro, ɗakin ƙarfe, ƙwari masu cizo, ga zafi, ga rashin kuɗi, ga duhun dare. Amma an kai haƙuri, bayan minti 5 ko 6 sai alfajir ya keto, sai gari ya waye, sai rana ta fito, sai ka fito kamar ba a yi komai ba jiya. To Allah ne fa ya maka alƙawari ba, muddin ka samu kanka cikin tension, tashin hankali, tragedy, to lallai abin nan zai yayi. Ba abin da ke tabbatuwa, bakin ciki baya tabbatuwa. Inda ga mutum zamo zamo ya zubar da hawaye, ya rasa kaza, har an masa rasuwa, babansa ya mutu, babansa ta mutu, matarsa ta rasu, masoyinsa ya mutu, ka ba shi time ka gani, baya dariya, baya magana. Ka ba shi time. Ina wanda ake ban labari, dan Faransa nan da ya ci bal guda uku, aka ce mai gidansa ya shafa shi, ya shafa shi, yin haka, wai mun faɗi. Ba wa kallon bal ko kun huta? Ni ba gani ne ba, faɗa mu aka yi. Wai ai Macron da taɓa shi, bakin ciki, sun faɗi, sun faɗi. Ka zo yau ka gan shi gani, ya manta da mai aka jiya. Duk na gan shi na kuka, yana zubar da hawaye, ba shi lokaci, za ga wallahi kan ba shi ba. To ashe idan abu ya dame ka ya zo maka cikin lokacin, kar ka damu, Allah zai yaye maka. Ba ya kawo shi Allah, Allah ne mai yayewa. Ya ce wa alam, ka sani na huɗu, annan nasra ma'a sabr. Ya ce wa annal faraja ma'al karb. Na ƙarshe, wa anna ma'al usri yusra. In dai wahala ta zo, to sauƙi na zuwa. Abdullahi na Abbas ya ce lan yaghluba usrun, lan yaghluba yusrun usrain, a lan yaghluba usrun yusrain. Usr shine wahala. Wahala ɗaya ba ta danne sauƙi guda biyu ba. Menene sauƙi guda biyu? Allah ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lallai tare da wahala akwai sauƙi, tare da wahala akwai sauƙi. Ya kawo sauƙi guda biyu. Me yake nufi? Yanzu akwai sauƙi, can sai matsatsi da bala'i ya zo, can kuma akwai me? Sauƙi. Haka abin yake. To wannan tashin hankali da matsatsi na tsakiya ba zai danne na farko da na biyu ba. Dole sai an samu sauƙin nan ya danne wanne wahala da rashi da kuma tashin hankali da bakin ciki. Haka wannan hadisi ya ba mu hanyar zaman rayuwa. Daga cikin fa'idojin wannan hadisi, idan mu koma baya, tarbiyyar da aka zauna da abokan zamanka, kyauta alaƙa ka da Ubangiji, ka ba abin da yake na Ubangiji na Ubangiji ne ka bashi, abin da ke nan adam ne ka bashi, abin da Allah yake so kai masa kai masa, neman roƙonsa, neman agajinsa, neman tanyansa, ka roƙe shi. Abin ɗan adam bashi da shi ba nasa ba ne, kullum ya shiga ciki. Abu na Allah abin masa kayansa. Wannan shine adalci. Sannan mutum ya dinga fita daga cikin baƙin ciki. Baƙin ciki ba a cin nasara da baƙin ciki, ba a cin nasara da damuwa. Mutane da yawa sai a ɓata masa rai a gida, sai hau kan babur ko a hau kan keke, sai mota ta buge shi, ya fito bai san inda yake ba.
Wani bakin cikin in aka bata maka rai a gida, shi yasa ake so ka auri mace mai haƙuri, mai hikima, mai dabara malam. Wallahi wata ruɗa ka fito a gigice, sai ka fito kai ba hula ba wando da babbar riga malam, sai ka yi mul ka je can bus stop nan, sai ka tana ashe baka sa wando ba. Wa ta taba ka? Matarka, matarsa kai. Allah kiyaye. Shi yasa suka ce idan ka ji damuwa zauna. Asalin ce la taghdab, kar kai fushi. Mun karanta wannan hadisi. Kana tsaye zauna, kana zaune kwanta. Abin ya ki tafiya, iya alwala, tashi kai nafila, ikatun alqur'ani, in zikiri, canja waje. Ba a aiki mutum ransa a bashi. Matarka kulka bata mata rai tana kicin, sai ta fito daga kicin sai ta ma gobara. To wannan hikima ce ta zama. Muka duba wannan hadisin sallam yau amfani da uslubi ya gulam. Kana so kai mun nasiha, a kullum ko same ne kaman kai ne manzon Allah, kaman wahayi Allah ya maka, kaman wanda ya ga aljanna da wuta, ni kuma yana gani wuta zan shiga. Akan me? Kai mun uslubi mai kyau, ka samu kalmomi daɗaɗa ka gaya mu. Aljanna ba taka bace, wutan ma ba taka bace, kuma baka da iko ka sani a ciki Allah ya fitar da ni, baka da iko kai na aljanna Allah bai nufa ba. To dole ka samu kalmomi daɗaɗa na jawo hankali da hikima da tausasawa. Ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, inni u'allimu kalimat. Ya ce wani kalmomi ne? Jawo hankali, drawing attention ɗinsa. Amma kawai ka zo ka dinga zazzago mun ayoyi da hadisai malam, kana huci idan ka ya jajawur kamar wani mala'ika. Hakika mutum mai kyauta ba. Da cin fa'idojin wannan hadisi a gurguje, ya nuna mana hanyoyi wanda mutum zai cire tsoro a rayuwarsa da fargaba a rayuwarsa, ya san cewa abokin tafiyarsa shine haƙuri. Ka riƙe haƙuri, insha Allah mutum zai ci nasara. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Za mu shiga da hadisi na 20. Mana ya ce al-hadithul 20 an Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. إمام النووي يبدأ أجل تابنسا أربعون النووي رحمه الله يتي الحديث العشرون، حديثنا 20، عن أبي مسعود دقبابا مسعود عقبة ابن عمرو الأنصاري، عقبة دان عمرو البلنساري البدري متم بدر رضي الله عنه، الله قال دا أغريش قال إيش قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما كان الله تعالى متى suka tabbata a gare shi ce inna mimma adraka nasu, yana daga cikin abin da mutane suka riska min kalamin nubuwatil ula, daga cikin maganganun annabtaka ta farko, idza lam tastahi fasna ma shit, muddin baka jin kunya ka aikata abin da kaga dama. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito wannan hadisi. Ka duba hadisi mai lamba 3483, sannan da hadisi mai lamba 6120. Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 1812. Imam Albani a cikin Irwa al-Ghalil mujallal na 4 shafi na 221, a wata ruwaya ce isnaduhu jayyid. To amma da Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, ba shi da matsala. Kamar da muka saba muna bayani a taƙaice game da rabin wannan hadisi, shine Abu Mas'udin Uqba ibn Amr al-Ansari al-Khazraji, wanda Ibn Tha'laba nasabar ta kai zuwa ga Al-Harith ibn Khazraj al-Badri. An samu sabanin malamai, al-Badri ne ya je yaƙin Badar. Imam al-Bukhari ya ce al-Badri ya je yaƙin Badar, amma Ibn Ishaq sabu sirrar magazi ke cewa bai je ba. To jumhurin malamai sun taba kan cewa suna ganin wannan bawan Allah bai je yaƙin Badar ba, sai ya je yaƙin Uhud. Shekarar da aka haife shi ba a sani ba, ba a san shekarar da aka haife shi ba, amma samu ma'aikin sallam ya je yaƙin Uhud da kuma yaƙin da aka yi bayan nan. Wani suka ce ya je wato bai'atul Aqaba al'ula a bisa saɓani na malamai. Sannan ya kasance mutumin Sayyidina Ali, ya yi hijira zuwa garin Kufa tare da Sayyidina Ali. San Sayyidina Ali ya sanya shi ya zama gwamna a garin Kufa lokacin da Sayyidina Ali ya tafi yaƙin wato Siffin shi da Muawiya.
Sannan wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 41 bayan hijira, wato bayan Sayyidina Ali kenan, Allah ya ɗauki ransa a wannan shekara. Qala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna mimma, inna wato adatu tawkid, harafi ne wanda yake nuna ƙarfafa magana, tabbaci haƙiƙa. Mimma adraka nasu, daga cikin abin da mutane suka riska. Nan mimma min tabi'idiyya ce, wato daga cikin abin da mutane suka riska, ba dukkanin abin suka riska ba, daga ciki adrakan nasu min kalamin nubuwatil ula, daga cikin maganar annabtaka ta farko, annabawa da yawa tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam, kowanne da tsarinsa da dokokinsa da Allah ya bashi, a dukkaninsu musulmi ne, a bisa addinin musulunci suke tafiya har zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wasu malamai suka ce daga cikin abin da aka riska daga cikin maganar wato annabtaka ta farko, wasu abu ne wanda yake badahi, kowa ya san su, kamar ɗaya a tara ɗaya ya baka nawa? Biyu. Shara minti 2, na'am, a gurguje. Daga ciki shine idan lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan muka duba ne a littafi na an sa idan lam tastahi, tastahi an cire ya arra ta ƙarshe, saboda mai lam adatu jazmin, lafazi ne wanda yake ko harafi ne wanda yake cire harafi na illa in ya zo ya samu suna mai harfin illa. To amma bai kamata a kawo shi a haka ba. Imam al-Bukhari shi yadda yi da ya tashi rubutawa ya ce babu idan lam tastahi, ya cire ya arra ɗin, amma da ya kawo hadisin sai kawo shi da ya arra, idan lam tastahi fasna ma shi ta. Suka ce to me yasa aka kawo wannan sabanin? Suka ce saɓani ne na kabiloli guda biyu, kabilar wa? Qurayshawa da Tamim. Su Qurayshawa suna da ya guda biyu, tastahi, inna Allah la yastahi, ya ce guda biyu, ƙira'a ce tawa ta Qurayshawa, an sallama haka ya faɗa. Da Bukhari ya zo rubuta hadisin sai rubuta shi yadda ba Qurayshi, annabi sallallahu ba Qurayshi ne yake faɗa, sai sanya shi a ciki. Amma da ya tashi rubuta shi a sama babi sai rubuta shi yadda kabilar Tamim take faɗa, shine suke cire yaɗin, ya ɗaya ce a wajensu, tastahi, astahi ya ɗaya, astahi ta Qurayshawa. To idza lam, idza shar'iyya ce, idza lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna ma shi'ta. Idza lam tastahi akwai magana guda biyu, imma tahdid, gargaɗi, wa ikhbar, da ba da labari, wato baka da kunya, baka da ta ido, baka ganin girman kowa, kowa bai isa ba a hannunka, to aka ta abin da kake so. Ko kuma al'ibaha ce mai halattawa, wato idan baka ga abin kunya ba, idan abin da kake so. In al'amarin ba magana kunya a ciki, ba abin kunya ba ne, aikata shi. Yanzu alal misali yadda da mutane suke fitowa, kaga mutum tikeken mutum malam ya kai shekara 40 da tulelen cikinsa ya fito babu riga. Yanzu ba a cika wannan ba, amma ina taso lokacin da ake wannan, kaga mutum tikeke alhaji ya fito babu riga bakin titi, wai shan iska yake, shan iska yake. Yanzu sai dai mutum ya fito babu hula da irin rigar nan tashi kafiya na ci, yana shan iska, alhaji kenan. Ko 'ya'yan yara 'yan shekara 5 bai yaro na kai shekara 7 ya ce shi a sa masa rigarsa, kunya yake ji. Mai ce kunya? Kunya wata ɗabi'a ce da ɗan adam Allah yake kinsa masa ita a jikinsa, wacce take kakkassara gabansa, yake kasa aikata wani abu. Kunya ta na hukunci guda biyu, imma mutum ya yi ya samu lada ko ya samu zunubi. Wacce mutum zai yi ya samu zunubi shine ta sa mutum ya bar wajibi. Alaga misali, mutum ya ga an saba Allah, Ya hana, sai kunya ta hana shi. Ai kunya yake ji, kada a ce zai wa'azi, a ce dan usazu, sai kunya ta hana shi. Haga ya ga saban Allah ya kasa magana, ya ga wajibi ya ƙi. Marra aminkum munkaran falyughayyiru bi yadi. Ko kun kunya ta sanya shi yi abin da yake haram. Me haram? Mutum ya zauna da ilimi haramun ne. An yi karatu bai gane ba, daga hannu ka tambaya, kunya yake ji kada a ce zai tambaya cikin jama'a. To amma kunya alkhairi ce. Alhaya'u kulluha khair. Kunya dukkan ta alkhairi ne, banda wanda na faɗa guda biyu. Alhaya kunya shu'batu min al-iman, wani kaso daga cikin kaso na kala-kala na imani. Sannan wannan kunyar gida biyu ce. Akwai kunyar da ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai kunyar da ake wa ɗan adam. Kunyar da ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala shine kada ka so Allah ya ganka a inda Allah ya ce kada a ganka. Kar ka yadda Allah ya ganka a yanayin da Allah baya so ya ganka. Ka ji kunyar Ubangiji. Kamar namiji, al'aurarsa ƙasan cibiya zuwa saman gwiwa, cinya duk al'aura ce. Kaga mutum ya fito da pant yana shan iska a bakin titi, wanda bai ji kunya Allah, bai ji kunyar mutane ba. Mutum ya yi shaye-shaye, abin da zai bugar da shi, Allah baya son ka a wannan yanayi ka yi. Guri mai shubuha, kan dandamali, kan hanya, kan gada, inda mutane kala-kala suke kyau, maza da mata, bai kamata a ganni ko a ganka a wajen ba. Amma kamar da wajen huta haka da kallon abin da kake so gani, masha, ka ji kunya Allah ka ƙi. Akwai kuɗi na halal da haram, ko a ce na haram ne ga baki ɗaya. In ka ɗauka wanda ya sani, waye sani? Kaɗai Allah ne kaɗai ya sani. Ka ji kunya kada Allah ya ganka a wannan yanayi, kana zira hannu ko kana ɗaukowa ko kana ci. A kunya ta biyu, kunyar mutane. Tufafi ya gage ba addini ba ne, je dai ƙarfinka, amma ɗinke ka sa kayanka. Magana gaban manya, magana mai zafi gaban manya, ka ji kunya. Yadda muke jin kunyar sarkai, kunyar iyaye, kunyar abokan iyayenmu, wannan abu ne mai kyau. Irin wannan kunyar abu ne mai kyau, min iman, daga cikin imani ne. Saboda ita kunyar nan in ma ta zama jibiliya ko muktasaba. Ita jibiliya, Allah ya halce ka da kunya, sai ga wani yaro baya son magana, haka Allah ya halce shi da wannan kunyar. To sai iyayensa su dora shi akan abin da ke kunya mai kyau, su hana shi yin kunya mara kyau. Sai ga wani baya son magana, kunyar jama'a yake, baya so a gan shi, idan ya zo aji ma ba zai iya gane karatu ba, saboda kunya yake ji. Sai a nuna masa, a'a, karatu ka gane, abin da Allah baya so kada ka yi. Abu kunya ta kun da ake koyanta, mai ake ɗaukar ta a bakin titi, ya ce muktasaba, ya gobe sai Allah. Wanda necessity, matsaloli, dole bukatuwa ta zamani za ta sa mutum ya koyi wannan kunyar. Wallahi mutum ya dinga roƙon Allah kada Allah ya kai shi wani yanayi da zai ji kunya ya kasa aikin alkhairi a ciki. Faɗinsa fasna ma shi'ta, wani suka ce jawabi ne na sharaɗi, idan lam tastahi fasna ma shi'ta, ka aikata abin da kake so, jawabi ne. Kaga irin wannan jawabi, jawabi ne wanda mutum zai gane cewa lallai akwai maganganu guda biyu a ciki. An baka dama, chance daga baki ɗaya, ka aikata abin da kake so. A taƙaice wannan shine bayani na wannan hadisi. Zan ɗauki fa'idoji kamar guda uku na faɗa, tun na mana ya ɗaga lokaci yayi tuntuni. Daga cikin wannan hadisi mun ɗauki fa'idoji wanda za mu ɗauka daga ciki. Akwai magana akan wato kalamun nubuwatul ula, maganar annabtaka ta farko. Daga cikin waɗanda suka zo a cikin wato annabtaka ta farko akwai Banu Isra'ila, sa da annaba birjik. To menene hukunci gare mu game da ɗaukan hikimomi da suka zo a cikin tsarin annabtaka na Banu Isra'il? Akwai dokoki guda uku wanda malamai suka faɗa. Abinda shari'ar mu ta zo da shi Dan shari'ar Banu Isra'ila ta zo da shi, sai mu ɗauka. Alga misali kamar kisar Annabi Dawud da mutanen nan, hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqq. Wannan kisa ce Qur'ani ya tabbatar ta Banu Isra'il, sai ka ɗauka ala ra's wal ain, sai ka karɓe ta. Akwai kuma kisa take wajen Banu Isra'il ne, shari'ar mu ta watsar da ita, ba haka ba ne. Kamar yadda suke cewa wato wai Annabi Nuhu, wal iyaz billah, ya sha giya ya tatil sai ya tsirci. Ya za a yi annaban Allah ya sha giya ya tsirci? Wannan daga jin musulunci ya kore ta. Sannan ɗansa ya gani, tun da ɗan ya gani sai baban ya tsine masa, sai ya zama baban baƙaƙe. Wani da ku sai muka zama baƙaƙe. Wato mu Annabi Nuhu ya tsine mana, wallahi azbillah. Annabi Nuhu addu'a ya mana, ko ba addu'a ya mana ba? Addu'a ya mana. Shi yasa daga cikin halittun duniya a yanzu, ba yaban kai ba, baki yana daga cikin masu aiki. Addu'ar wane ne? Baban mu Annabi Nuhu alaihi salam. An gane hikima ta? Sannan abu na uku, abin da Qur'ani bai faɗa ba, sunna bata faɗa ba, sannan haramci bai zo ba, to nan me ya dace kai at-tawaqquf. Amma ya halatta ka ba da labari, kamar labarin da na baku, wannan bawan da ya mafarki cewa matar yaron yadda za a aura ga abin da za ta yi, ga abin da za ta yi. Hadisi mai inganta ba, kuma Banu Isra'ila ne. To har yanzu ko da za ka karanta wani labari a Bible, in dai bai taɓa musulunci ba, bai illata musulunci ba, kuma ba umarta kake ka wani abin da baya cikin tsarin musulunci ba, ba komai, za ka iya ba da labari. Asalin ke cewa haddithu an Bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labari game da Banu Isra'il, kar ku damu. A wata ya ce fa inna fiha al'ajib, ya ce lalle a ciki akwai ban mamaki. To babu laifi mutum ya ɗauki irin wannan bayanai ya ɗauka ya karanta. Mutumin da ke so ya samu bayani game da misali na nubuwatul ula, ya kan da suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la, akwai bayani inda Allah ke cewa suhufi Ibrahima wa Musa, isoshin da wannan ta'limat din duk su ne abin da ake so. Zan tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi, in babu kuma sai mu karkare insha Allah. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.